Jamhuriyar Nijar inda ake fama da matsalar ruwa. A jamhuriyar Nijar ɗin, birnin Katsinar Maraɗi na ɗaya daga cikin biranen ƙasar inda al'umma ke fuskantar matsalar ruwan sha a halin yanzu. A unguwanni da dama mata na kwana zaune bakin famfuna kafin su samu ruwan da za su yi amfani da bukatun yau da kullum. Abdu Halilu ya leƙa unguwar Ali Ɗan Tsoho da ke fama da matsalar rashin ruwan, musamman ma dai a wannan lokaci da ake fama da tsananin zafi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To a nan kimanin ƙarfe 12 ne na dare inda na sallama a wani gida, mata sun jera bokitansu suna ɗiban ruwa dan a lokacin ruwa suka zo ga famfo. Na ji irin matsalolin da suke fuskanta wajen samun ruwan famfo a wannan unguwa ta Ali Dan Tsoho da ke birnin Maraɗi na jamhuriyar Nijar.
Suna na dai Zainabu, nan karce Alɗan Tsoho. Wallahi ruwa kai dai nan cikin Alɗan Tsoho suna da matsala sosai ma. Yanzu in zahi ya fara zuwa har cikin azumi. Tunda wani bima in suka ɗauke sai su kai har wajejen 12, ƙarfe 1 har ƙarfe 2 na dare ba a samu ruwa ba. Muna tsatse mu ta jira, mu ta jira, wani lokacin ba amma maido su. Wani lokacin ba amma samu kwata-kwata, sai an tafi rashi ake samun ruwa.
Don aka muku takardar biyan ruwa tana zuwa da sauƙi?
Allah ba ta da sauƙi. Sai ga an kama maka fakcir yadda ake kama maka shi can cikin babu ruwan, kuma haka nan za ka biya. Fakcir in ma ba ta da sauƙi ko kaɗan.
To wace hanya kuke bi ta samun ruwan da kuke a lamuran ku na yau da kullum waɗanda suke wadatar da ku?
To yawo dai muke dai, Allah ya yi mutane cikin unguwa masu hannu da shuni, wasu sun yi forage, muna ɗan raɓa can wurin muna tayya muna ɗauka. Tunda su ba su hana da suka yi cikin gidajensu akwai, sai su hiddo waje, sai su ba da umarni su ce duk mai buƙata ya tayya ɗauki ruwa can wurin.
Wannan matsala kun kamar shekara nawa kuna fuskantar ta?
To ni dai yanzu na kai shekarar da ta kai 4 ko 5 cikin Alɗan Tsoho. Duk shekara in dai zahi ya fara wanga matsala akwai ta. Duk shekara tun da Allah ya sa na shigo cikin Alɗan Tsoho cikin wanga matsalar muke. To kiran dai da za mu yi, mu dai a sa hannu a taimaka mu, tunda gaskiya wahala ta yi yawa, akwai wahala. Tunda yanzu haka ma jiya ma zaune nake ina jajan azumi kai ya ya kama wanga lokaci na yanzu matsalar ruwa ce za a shiga. Yanzu haka ma cikin ta ake.
To ko yaya matan wannan unguwa ta Ali Dan Tsoho ke tanadin ruwan da suke amfani da su ba tare da samun wata matsala ba? Sai Malama Hajara ta ce.
Tanadin ruwan da muke yi, muna da budanni masu litar 25 biyar, muna sa ciki da suyuka da ke gare mu masu mara wannan cikin su muke sa muna tanada abin da ke gare mu. Mu yi aikin mu na ini, idan ya ishe mu to, in ma bai ishe mu haka nan dai za mu yi yanda ya kamata dai kayan a maido ruwa.
Muhammad Lawali Isa shine mataimakin babban shugaban da'irar birnin Maraɗi. Na kuma tambaye shi irin matakan da suke shirin ɗauka game da wannan matsala.
Gwamnati ta huskar Spain ya aiko mu tawaga ta musamman wadda ta tattauna da mu cewa magabata na sama an ce za a ɗauka ƙudurruka, sun zo su yi nazari a ga da wace unguwa da wace unguwa da wani lungu da saƙo suke da matsalar ruwa. Mun yi wannan aiki da wannan tawaga da ta zo daga mai duka mun gwaggwada masu. Nan ba da ɗan lokaci kaɗan ba gwamnati ya san da wannan matsala, insha Allahu za a magance wannan matsala ta ruwa, don saboda akwai shato-shato da za a yi, ina ga sun wajen 20 da wani abu.
To sai dai abin jira a gani shine zuwa yaushe ne matsalar za ta kawo baki ɗaya.